A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce akalla mutane 15 ne suka mutu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama a sassa daban-daban na ƙasar. A India an harbe wani babban ɗan siyasa har lahira a babban cibiyar kasuwancin ƙasar, wato Mumbai. A jamhuriyar Nijar, al'ummar ƙasar ce ke kokawa kan tsadar kuɗin wutar lantarki da na ruwan sha, inda suka ce abin da suke biya yanzu ya ninka wanda suka biya sau uku.
Na shiga cikin wannan mawuyacin hali. Lokaci in ya zo ina biyan jikka 15, 17 har 20 na wuta. Sai gashi wani wata kawai sai aka kawo mini jikka 60. Abin nan ya bani mamaki. Na koma na zanki tambaye su meye dalili. Wutar da nake sha ita ce kullum.
A Najeriya, yayin da ake raɗe cewa gwamnatin ƙasar za ta ɗauki malamai 74,000 a faɗin ƙasar, ma'aikatar ilimi ta yi ƙarin haske kan lamarin, inda ta ce ba ta da hurumin ɗaukar malamai a makarantu da ke ƙarƙashin gwamnatin jihohi.
Muna ƙoƙari ne mu ga cewa mun ƙarfafa ma gwamnatin jihohi su ma su ɗauki malamai, kuma muka tabbatar musu cewa duk wanda za a ɗauka matsayin malami ya kasance yana da ƙwarewa aƙalla na National Certificate of Education, wato NCE kenan.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce akalla mutane 15 ne suka mutu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama a sassa daban-daban na ƙasar, yayin da take ci gaba da kai farmaki kan ƙungiyar Hezbollah. Uku daga cikin ƙauyukan da aka kai harin na yankunan tsakiya ne da kuma arewacin ƙasar, waɗanda sun yi nesa daga yankunan da ƙungiyar ke da ƙarfin iko.
In the south of the country, Hezbollah said its fighters were involved in heavy
Wakilin BBC ya ce a yankin kudancin ƙasar, ƙungiyar Hezbollah ta ce mayakanta suna nan suna artabu da sojojin Isra'ila, yayin da ƙasashen duniya ke fara nuna damuwa kan halin da fararen hula suka tsinci kansu a ƙasar. 'Yar takarar shugaban ƙasar Amurka ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta kalubalanci abokin hamayyarta Donald Trump na jam'iyyar Republican da ya tabbatar da cewa yana da ƙoshin lafiyar da zai iya tafiyar da aikin ofishin shugaban ƙasa. Tana magana ne bayan fadar White House ta fitar da wata takarda daga likitanta wanda ke nuna cewa tana cikin ƙoshin lafiya. A nasa ɓangaren kuma, Mr. Trump a wani gangamin da ya yi a California ya sake zakewa kan batun 'yanci rani, inda ya zargi 'yan jam'iyyar Democrat da shigo da abin da ya kira rundunar masu aikata laifuka ƙasar.
Anyone who would import criminal gangs to occupy
Ya ce duk wanda zai shigo da gungun masu aikata laifuka domin su mamaye Amurka bai cancanci ya yi takarar shugabancin wannan ƙasar ba. Sama da gidaje miliyan 1.5 ne suka kasance babu wutar lantarki a birnin Sao Paulo na ƙasar Brazil kwana guda bayan wata mahaukaciyar iska ta afkawa garin. An rawaito cewa akalla mutane bakwai ne suka mutu sakamakon faɗuwan bishiyoyi da kuma rugujewan gidaje. Iskar dai ta zo da gudun da ya kai kilomita 100 da kuma mamakon ruwan sama. Amma ruwan saman dai ya kawo sassauci daga farin da ake fama da shi a akasarin yankunan ƙasar ta Brazil. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. An harbe wani fitaccen ɗan siyasa a Mumbai, babban birnin kasuwancin India. Wasu 'yan bindiga sun buɗe wa Baba Sadiq mai shekaru 66 wuta a kusa da ofishin ɗansa, wanda shi ma ɗan siyasa ne.
Baba Siddiqui was a senior figure in the politics of Maharashtra state.
Wakilin BBC ya ce Baba Sadiq jigo ne a siyasar jihar Maharashtra, inda ake sa ran gudanar da zaɓen majalisar dokoki a cikin wata mai zuwa. An kama dai mutane biyu da ake zargi, amma har yanzu babu wani bayani game da dalilin da ya sa suka harbe shi. Wata ƙungiyar 'yan tawaye a Colombia ta buƙaci dubban wakilan da za su halarci taron sauyin yanayi na COP16 da za a yi a birnin Cali na ƙasar da kar su kuskura su halarci taron. Ƙungiyar ta EMC ta yi kiran ne bayan da sojoji suka kai wani samame kan ƙungiyar mai ɗauke da makamai a yankin kudu maso yammacin ƙasar. Gwamnatin ƙasar Colombia dai ta ƙaddamar da wani gagarumin aikin tsaro a kusa da Cali gabanin taron na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za a fara cikin kwanaki masu zuwa. EMC dai wani ɓangare ne na ƙungiyar 'yan tawaye ta FARC da aka tarwatsa, wanda ta shahara wurin fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga ƙasar India, inda aka harbe har lahira wani babban ɗan siyasa a babban cibiyar kasuwancin ƙasar, wato Mumbai. 'Yan bindiga ne dai suka buɗe wa Baba Sadiq mai shekaru 66 wuta a kusa da ofishin ɗansa, wanda shi ma ɗan siyasa ne. Tuni dai aka tsare mutum biyu bisa zargin su da hannu a kisan. Ga fassarar rahoton editan mu na nahiyar Asiya, Ambrasan Ethrijan.
Baba Sadiq, wanda tsohon minista ne, ya kasance babban ɗan siyasa a jihar Maharashtra, jihar da za a gudanar da zaɓen majalisar dokoki a cikin wata mai zuwa. A cikin watan Fabrairu ya sauya sheka daga jam'iyyar Congress, wacce ita ce mafi daɗewa a tarihin Indiya, sai ya koma wata jam'iyya ta shiyarsu wacce ke cikin haɗakar gwamnatin gamin gambiza tare da jam'iyyar BJP mai mulkin Indiya. A yanzu haka an kama mutum biyu bisa zarginsu da hannu a kisan, amma kawo yanzu ba a san dalilinsu na harbe shi ba. Baba Sadiq ya kasance mai yawan dabdala kuma yana da kusanci sosai da taurarin Bollywood. An kashe shi ne duk da irin tsauraran matakan tsaro a birnin Mumbai saboda wani biki na mabiya addinin Hindu da za a yi. Jam'iyyun adawa sun soki gwamnati akan cewar kisan wata gazawa ce ta tsaro a ƙasar. Gwamnatin dai ta ɗauki alƙawarin gudanar da sahihin bincike a kai.
A gaida Aliyu Abdullahi Tanko da fasar rahoton Amrasan Ethrijan. To yanzu kuma sai mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda al'ummar ƙasar ke kokawa kan tsadar kuɗin wutar lantarki da na ruwan sha da suka ninka kusan sau uku idan aka danganta da yadda suke biya a baya. A jihar Katsinar Maradi, kamar sauran jihohi na ƙasar, jama'a na kokawa kan yadda kamfanonin wutar lantarki da na ruwa ke tsawwala wa jama'a kuɗi. Ƙungiyar Kodaye da na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙasar da ke ƙoƙarin samar da makamashi ga jama'a a faɗin ƙasar akan farashi mai rahusa. Abdu Ɗanneto shine shugaban ƙungiyar ta Kodaye a jihar Katsinar Maradi, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Ta tabbata kafin ma mutane su kawo mini koke, don tabbata na samu koken jama'a. Ni kaina na shiga cikin wannan mawuyacin hali. Lokaci in ya zo ina biyan jika 15, 17 har 20 na wuta, sai gashi wani wata kawai sai aka kawo mini jika 60. Abin nan ya bani mamaki. Na zo na diba, na ga lambobin da suka sanya haka nan ne. Na koma na zanki tambaye su meye dalili, tunda abin ya bani mamaki. Wutar da nake sha ita ce kullum, ba abin da ya ƙaru, ban ƙara wasu injina ba bisa, ban ƙara komi ba, har ma ragewa ne, saboda akwai lokacin da na yi baƙi, ba ma baƙin nan, daga ni sai iyali na, kuma abin da muke yi kullum shine muke yi da wutai, sai gani da jika 60. Ka san ko abin mamaki ne kenan, kamar an linka sau uku abin da nake biya. Abin da ke faruwa, kamar akwai wani lokaci wanda wuta take rage ƙarfi, in ta rage ƙarfi ta komo kin nan, in ta dawo da ƙarfi tana sa kwantar ɗin yana juya, in ya juya kuma kuɗi ne ke rubuta. Kaga kenan wannan ma ya kamata ita gidan wuta ta san yadda za ta yi ta hana wannan sabkar wuta da ƙarawarta. In kamar akwai aikin da suke yi, wani lokaci muna samun shi akai akai, da suka yi aikin aka fasa wannan ƙarin da ake sabka da hawan wuta, da suka yi wani aiki wani lokaci ba mu samun shi.
Bayan wutar lantarki, hatta da ta ɓangaren ruwan sha na famfo, mutane sun koka da kan wannan lamari na ƙarin kuɗi. Me ke faruwa shi nan ɓangaren?
Shi ma ɓangaren ruwa nan ne ma inda take. Ɓangaren ruwa abu biyu ne mutane ba su jin daɗin shi. Kamar yanzu misali, gidanka da famfo, sai a cire ruwa ba tare da ka sani ba. In ka zo ka buɗe ruwa bai zo ba, in baka rihe ba, duk iskan da ke shiga yana juya kwantar, shi ma kuɗi suna ƙaruwa. Amma ka ga ba kowa ya sani ba, ko kai ka sani, yara ba su sani ba, cikin gida iyali ba su sani ba, kuma kai ba tsaya ba za kai ko da yaushe kana nufar famfuna kana kashewa. To wannan shi ma yana zama illa ga mutane. To kuma da mutane suka yi matsala da shi, lokacin nan kamfanin gidan ruwa ya shiga hannun Turawa, yanzu ya komo gare mu gida. In aka cire maka ruwa sai ka biya jika 4 ba yan kai. To wannan jika 4 ba yan kan da ake sa ana biya shine mutane suke kuka da ita, suke ganin ta hambare ta yi yawa. Nan ma ya kamata gwamnati ta yi tunani ta rage. Dan kullum muna mata tuni, kullum muna gaya mata, muna gaya ma ma'aikata da suke nan tare da mu, muna gaya ma abokanmu da ke can mai, muna cewa duk koko da za a yi dan kukan talaka a saurare shi, dan a rage, dan komi ya tafi daidai.
Game da wannan matsaloli na kuɗin wuta da na ruwa da suka hambare a jamhuriyar Nijar, kamar kowane mataki ku ɗauka matsayin ku na ƙungiyar kare al'umma?
Daman kamar irin wanga mutane suka kawo mu korafi, muna nuhon magabata na nan masu kula da aikin na nan Maraɗi, muna bayani da su, mu gaya musu, mu ce abu kaza ga yanda muke ganin in kuka yi shi zai tafiya daidai. Su ma kuma da yake ba su ke da bakin magana ba, sai sun aika magabatansu da ke mai. Kuma mu daga ɓangaren mu muna kiran abokanmu da ke can mai, muna gaya musu, muna cewa ku je ku tar da waɗannan mutane.
Mun san tabbat kuma can kuna da wannan koken, to ga koken mu ya haɗu da na waɗancan waɗanda suke kai muku, ku je ku ga magabatan nasu ku masa bayani. Kuma kamar ire-iren wagga hira da muke yi da ku sashen labarai, kuma su ma suna ji, suna ƙara jin koken da muke yi don saboda su gyara, saboda wannan abun bai ba in ya kai ga magabata su tabbatar da haka nan, to su yi niyya su gyara. Saboda muna ganin General Tchiani mutum ne mai tunani, mutum ne mai tausayi, saboda ɗan Nijar ya yi ƙoƙari, ya dore mai yunwa, ya dore mu kishirwa, ya dore mu talauci fiye da shekara guda kenan. Muna zaton ta ga hanya zai saurari mu kuma zai taimaka ya rage mu wannan kuka da muke yi.
Abdu Ɗanneto kenan, shugaban ƙungiyar Kodaye a jihar Katsinar Maradi ta Jamhuriyar Nijar. To daga batun wutar lantarki a Jamhuriyar Nijar sai mu je ga batun ilimi a makwabciyarta Najeriya, inda ƙaramin ministan ilimin ƙasar wato Dr. Tanko Yusuf Sununu ya yi ƙarin bayani kan raɗe-raɗin cewa gwamnatin tarayya za ta ɗauki sabbin malamai a makarantun boko na faɗin ƙasar. A cikin tattaunawa da ne da shi, ministan ya ce ba su da masaniya kan wannan batu, amma gwamnatin tarayya za ta ɗauki malamai a makarantun sakandare da ke ƙarƙashinta wato Unity Schools a faɗin ƙasar baki ɗaya. Ga dai ƙarin bayanin da ya mun.
Idan ka dubi tsarin ilimi a cikin kundin mulkin Najeriya, ya sa ilimi a tsarin kowa da ruwansa, concurrent list, wanda yake local government da jihohi da gwamnatin tarayya suna da rawan da za su taka. Kuma malamai na primary school haƙƙi ne na local government. Ya so akwai makarantu da suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya ko kuma makarantu da suke ƙarƙashin gwamnatin jihohi. Mu abin da muka sani shine muna shirye-shirye tsakanin ofishin shugaban ma'aikata na ƙasa da ma'aikatan ilimi akan yadda za a ɗauki malamai da za a samu wadatar da su ga makarantun haɗa kan ƙasa, wato Federal Unity College da muke da su a Najeriya guda 115. Abin da yake cikin kundin tsarinmu, muna ƙoƙari ne mu ga cewa mun ƙarfafa ma gwamnatin jihohi su ma su ɗauki malamai wanda yake domin a ingantar da ilimi a Najeriya. Kuma muka tabbatar musu cewa duk wanda za a ɗauka matsayin malami ya kasance yana da ƙwarewa aƙalla na National Certificate of Education, wato NCE kenan, ko kuma kowane ilimi yake da shi ya zama aƙalla yana da postgraduate diploma in education, kuma ya zama ya yi rijista da Teachers Registration Council of Nigeria, wato hukumar da take kula da sha'anin malaman makaranta, kuma ya cewa yana sabunta lasisi da aka bashi na karantarwa a kowane shekara. Wannan shine abin da yake ka'ida a ƙasa, kuma akan shi ne muke aiki.
Kayi maganin makarantu da suke ƙarshen gwamnatin tarayya wato Unity Schools kenan, kuma kayi bayanin cewa za a ɗauki malamai a waɗannan makarantun. Kamar malamai nawa ne ake tunanin za a ɗauka?
Ya akalla muna sa ran mu ɗauki malamai a cikin wannan shekarar da muke cikin, mu ɗauki malamai 3,500 ga yadda muke da kiyasin da muke da shi.
To akwai wani tanadi ne da aka yi ko kuma akwai wasu matakai da aka ɗauka ne da za su tabbatar da cewa ba a samu matsala wurin biyan waɗannan sababbin malamai albashi ba, bisa ga la'akari da yadda lamarin tattalin arziki yake a ƙasar yanzu?
Ya wannan na cikin abubuwan da yake za mu muke ƙoƙari mu ga cewa dukkan malaman da za a ɗauka yanzu ya zama cewa ana da tanadi na kuɗi a cikin kasafin kuɗin ƙasa wanda za a ɗauka da su, wanda yake akwai shi. A matsalar da ake samu a inda aka fito, doka da aka yi ta ƙasa wacce ta ƙara ma malamai shekara 5 ga shekarun su na ritaya, maimakon su ƙare akan shekara 35 suna aiki, aka ƙara musu za su kai 40 ko kuma su kai shekara 65 suna cikin aiki kafin su aji ayyukansu. Wannan shekara a wancan lokacin da aka aiwatar da shi, an biyo wasu kuɗi na arrears arrears, wanda yake shine abin da yake ake ƙoƙarin ga cewa an biya su a halin yanzu. Amma wannan da za a ɗauka, dama ba a ɗaukan mutane sai da akwai tanadi a cikin kasafin kuɗi, shi zai ba da dama a ɗauke su aiki domin a guje ma cewa su fara aiki babu kuɗin biyan su.
Dr. Tanko Yusuf Sununu kenan, ƙaramin ministan ilimi a Najeriya. Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti 16 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 16 kenan a agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farko dai a cikin shirin kun ji cewa ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce akalla mutane 15 ne suka mutu sakamakon har-haren da Isra'ila ta kai ta sama a sassa daban-daban na ƙasar. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Raliya Zubairu.
Masu Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin amsoshin takardunku. To za mu fara shirin ne da tambayar da Ma'azu Kabiru daga kasuwar Alaba da ke jihar Legas ya aiko mana, wanda ya ce yana son masana su yi masa bayani akan wane ne ke ɗaukar nauyin Majalisar Ɗinkin Duniya. To domin amsa wannan tambayar taka, na zanta da Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a Sudan kuma mai sharhi akan harkokin diplomasiya. Sai dai ya fara bayani ne akan tarihin Majalisar Ɗinkin Duniyar.
Ita Majalisar Ɗinkin Duniya an kafa ta 24 ga watan Oktoba na 1945 a San Francisco a Amerika. Wannan ƙungiya lokacin da aka ƙirƙiro ta, ƙasashe 51 suka fara, amma wayanda suka zama jigajigai a ciki su ne da Amerika da Great Britain da Faransa da kuma People's Republic of China.
To a halin yanzu mambobi nawa ne majalisar take da su?
Membobi 193.
Ta wace hanya ce ake samun kujerar dindindin a majalisar?
Wayannan kujeru guda biyar na dindindin su ne wayanda suka yaƙi suka ci wannan yaƙi suka zo suka kafa wannan ƙungiya, tunda su suka yaƙi suka ci, ko da shike wannan ba an ɗauka yaƙin duniya ne 1945, amma su sun ɗauka tunda su ne suka jagoranci yaƙin da aka yi, wannan su ya kamata su zama to dindindin. Wato ƙasashe 193 ɗin nan, ko da sun zo sun zartar da abu ga abin da za a yi a cikin duniyan nan da muke ciki, wa'annan ƙasashe guda biyar za su yi fatali da wannan abu su ce ba su yarda ba. Ba ma su biyar ba, ɗaya daga cikinsu, ko Ingila ko Faransa ko Rasha ko China ko Amerika, za su ce ba su amince ba kuma ba za a yi ba.
Wato sai su hau kan kujerar naƙi kenan, veto power.
Yeah, veto power. Shi yasa wasu rikici da ake yi a duniya kamar tsakanin Palestine da Israel ya gagara karewa, saboda Amerika ba ta so wani abu wanda za a yi wanda Israel ba su yarda ba.
To a ƙarshe ta wace hanya ce Majalisar Ɗinkin Duniyar take samun kuɗaɗen gudanarwa?
Ana samun kuɗaɗe ta waje biyu. Su wayannan members na wannan ƙungiyar, akwai abin da ake kira assessed contribution, wato kowace ƙasa bisa ga dukiyar da Allah ya bata za a ce ga abin da ku za ku biya. Sai kasance Amerika ita ce take biyan kuɗi mafi tsoka a wannan ƙungiyar. Sai kuma waɗanda su Allah ya albarkace su da dukiya mai yawa za su iya cewa wannan ƙungiya na Majalisar Ɗinkin Duniya mun ba ku abu kaza. Ana duba ƙarfin arzikin ƙasa ne, ba za a zo a ce wata ƙasa an san ba ta da sukuni biyan wannan kuɗin a ce ta biya.
To tambaya ta gaba ita ce wadda mai sauraronmu daga birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar, wato Muntari Basiru ya aiko muna, wanda ya ce yana son a bashi tarihin tsohon shugaban ƙasar Nijar, wanda kuma shine shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar farar hula na farko, wato Alhaji Diori Hamani. To domin amsa wannan tambayar taka, abokin aiki na Abdu Halilu ya tattauna da Farfesa Ado Muhammad na Jami'ar Abdulmumini Jofo.
An haihi shugaban jamhuriyar Nijar na farko, Alhaji Diori Hamani, ranar 6 ga watan 6 na shekara ta 1916 a garin Sudure cikin Nijar. Ya yi karatun shi na firamare a cikin Nijar kafin ya tafi shahararren makarantar nan ta tsibirin Gore na tekun Atlantic wanda yake cikin yankin ruwan ƙasar Senegal ta yanzu. A nan ya fito malamin makaranta, inda ya dawo Nijar ya yi koyarwa daga 1936 har zuwa 1938. Daga bakin 1938 sai aka zaɓe shi ya tai Horanshi, inda ya koyar da Turawa da sauran mutane, ya koya musu harshen Hausa da harshen Zabarmanci har zuwa shekara ta 1945, inda ya dawo Nijar.
Kamar wace irin rawa za a ce marigayin ya taka a siyasa a matsayin shi na malamin makaranta a wancan lokaci?
Daga bakin shekara ta 1945 zuwa shekara ta
Ta 1974 ya tsunduma cikin siyasa gadan-gadan, inda suka kafa ƙungiyar siyasa ta PPNRDA, wato siyasa mai fafutuka ci gaban ƙasar Nijar. Daga 12 ga watan 5 nan shekara ya shiga gwagwarmaya ta siyasa har Nijar ta zama jamhuriya ranar 18 ga watan 12 na shekara ta 1958, kuma sai ta samu abin da aka kira 'yancinta daga mallakar Faransa ranar 3 ga watan 8 na shekara ta 1960. Shugaba Alhaji Diori Hamani ne ya karanta sanarwar ba da wannan 'yancin kai daga Faranshi.
Ta wace hanya ce ya zama shugaba na farko na ƙasar ta jamhuriyar Nijar?
Bayan an zaɓe shi ɗan majalisar dokoki ta Nijar, sai 'yan majalisa suka zaɓe shi shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na farko ranar 8 ga watan 11 na shekara ta 1960, kuma ya yi shugabancin jamhuriyar Nijar ɗin daga wannan rana har zuwa 15 ga watan 4 na shekara ta 1974, inda sojoji na jamhuriya suka kifar da shi domin suna zargin shi da cin hanci da barin yunwa ta mamaye ƙasa da barin hwari ya busar da ƙasa da rashin adalci ga 'yan ƙasa da rashin kula da makaranta.
Bayan da aka gudanar da juyin mulki ga gwamnatin Marigayi Diori Hamani, a ina ne aka tsare shi har lokacin da aka sako shi?
Gidan wakahi na barikin soji na Zinder daga bakin 1974 zuwa 1980. Sa'annan suka maido ya Yamai, inda suka yi mai riƙon talala daga bakin 1980 har zuwa 1987, wato rasuwar Seyni Kountché, kafin su sake shi cikin wannan shekarar ta 1987 da Ali Saibou ya hau mulki sai ya sake shi.
Kamar ya yi rashin lafiya ne ta dogon lokaci kafin ya mutu?
Ya rasu ranar 23 ga watan 4 na shekara 1989 a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Ya tafi Morocco ne domin ya yi ma sarkin Morocco Hassan II godiya saboda kula da ya da iyalin shi yana gidan kaso da kula da ya da shi lokacin da yana gidan kaso. Don lokacin da ya to ya ce yana so ya yi abu biyu, yana so ya je ya yi ladama ga kabarin matarsa Aisa Jori wadda aka kashe da aka yi mai juyin mulki, kuma yana so ya je ya ma sarkin Morocco godiya. Ya yi wannan godiya yana arwalla sai rashin lahiya ta kama shi ya rasu.
Ta ɓangaren iyali, me za a ce game da Marigayi Diori Hamani?
Alhaji Diori Hamani ya auri Aishatu Ahmadu wadda aka fi sani da Aisha Jori. Allah ya albarkace su da ‘ya'ya shidda, ciki akwai Ramatu Jori, akwai Abdullahi Jori, akwai Musa Jori wanda shi shehun malami ne na musulunci, akwai Abdullahi Hamidu Jori, akwai Mummuni Jori, akwai Hadiza Jori wadda ma ta taɓa zama ambasada ta Nijar a Morocco.
To tambaya ta ƙarshe ta fito ne daga wurin Salihu Modibo Hamidu daga jihar Adamawa, wanda ya ce yana son a tambayar masa masana lafiya menene ke janyo shanyewar ɓarin jiki. To domin amsa wannan tambayar taka, Aisha Sharif Baffa ta tattauna da Farfesa Kamilu Musa Ƙaraye, ƙwararren likitan zuciya a Kano.
Cututtukan da suka shafi wato shanyewar ɓarin jiki suna da alaƙa da cututtuka da suka shafi nervous system da ake cewa nervous system, wato ɓangaren laka ta jikin mutum. Ita kuma laka tun daga ƙwaƙwalwa take, wacce ƙwaƙwalwa kuma a cikin ƙoƙon kai take. Takan tsuke ta biyo ta tsakiyar wuya ta sauko tsakiyar gadon baya cikin wannan ƙashi da ake cewa spinal cord, inda ta tsuke ɗin ta sauka. Ita kuma laka daga jikin wannan ƙwaƙwalwa ɗin da kuma daga jikin wannan spinal cord ɗin take tsiro ta rarrabu a cikin jikin mutum. Cututtukan da za su sa ɓarin jiki gaba ɗaya ya samu matsala, ko dai daga cikin ƙwaƙwalwa ɗin ko kuma wani lokaci a inda ɓangaren da ya shafi wato wuyan mutum kenan. Yawancin Ɓangaren ƙwaƙwalwa ɗin an fi samu daga abin da ake cewa stroke, wato idan jijiyar da take kai jini cikin ƙwaƙwalwa ta samu matsala, ko dai ta toshe ko kuma ta fashe. So kashi biyu ne. Babban abin da ke haifar da wannan kuma shine hawan jini, musamman suka haɗu da ciwon shuga wato diabetes, musamman kuma in suka haɗu da irin maiƙo na cikin jini wanda yayi yawa wanda ake cewa cholesterol da kuma shauransu, musamman su shan taba, ƙiba mai yawa, rashin motsa jiki, to dukansu sukan haɗu da juna. Kuma sau da yawa wanda yake da ɗaya za a same shi da sama da ɗayan. Mai shuga a same shi da hawan jini, ko kuma mai shuga a same shi da cholesterol. In aka yi rashin sa'a ma yana shan taba ko yana da ƙiba da yawa da sauransu. Duka idan suka haɗu ɗin sai kuma wato yiwuwar haifar da irin wannan matsalar ta yi yawa.
Ta yaya alamomin cutar take?
Babban alama dai stroke ne takan faru ta farat ɗaya ne, shi yasa ma ake ce mata stroke. Amma akwai wanda ake cewa da turanci transient ischemic attack, magabaci ne na stroke ɗin. Wato wani lokaci yakan zo, to kuma sai mutum ya dawo ya ji komai ya warware, ya dawo normal. Shi stroke yawanci mukan yi amfani da word stroke idan matsalar ta daɗe ta kai awa 24 ko ta wuce nan. In aka yi sa'a kuma mutum cikin 'yan awa 1, awa 2, awa 3, 4, kafin dai a kai awa 24 sai kuma mutum ya ji kuma ya warware. To wannan shi ma babban abu ne, saboda idan ba a yi wani abu akan wannan ba, to kuma ba mamaki bayan ɗan wani ƙanƙanin lokaci kuma sai babban matsalar ta dawo, wato stroke ɗin ta dawo gaba ɗaya.
Misali, ita wannan cutar shanyewa ɓarin jiki ɗin manya ne suke samunta ko kuma har da irin matasa ko yara?
Wato za ta iya shafar da manya da yara da samari da tsofaffi, ya danganta da abin da ya haifar. Yanzu kin ga misali ciwon sikila ma zai iya haifarwa ga yara da kuma su kamar su polio. In kuma aka tafi samari zuwa manya, wasu abubuwan daban kamar polio ɗin ko kuma rashin isasshen vitamin, musamman wanda ake cewa vitamin B12 da dai sauran wasu abubuwan wanda ba ta ɓangaren jijiya ba ne. To in kuma aka tafi ga manya, su kuma waɗannan yawanci cututtuka ne wanda sukan daɗe a jikin mutum kamar su hawan jini, su ciwon shuga ɗin. Amma dai babban abu a al'ummance gaskiya babu kamar shi wannan stroke ɗin, wanda bincike ma da muka yi kwanan yana ɗaya daga cikin abubuwan da cututtuka da yawa manyan asibitocinmu na Najeriya wanda abin da yake haifar da kwanciya a asibiti.
Ita wannan cuta, musamman idan mutum ya gamu da ita irin farat ɗaya da ka ce, shin za a iya warkewa?
Ita idan mutum ya samu ita wannan cuta ta farat ɗaya, to in an yi sa'a ana iya warkewa. Ba kowa ne yake iya warkewa ba, kuma warkewar za ta iya zama wato mataki-mataki. Wani zai iya warkewa gaba ɗaya ya zama babu ma ɓarɓashin wata rashin lafiya tare da shi. Wani kuma zai iya samun ƙarfin ɓarin jikin da dai da baya aiki ɗin, ƙarfin ya ƙaru, amma ba zai koma yanda yake da can ba. Wani kuma wato kwata-kwata ma ba za a samu wani canji ba har iya tsawon sauran rayuwarsa. To amma idan Allah ya sa aka gano Ummul aba'isin cutar, misali a ce aka gano cewa mutum yana da hawan jini, yana da ciwon shuga, yana da cholesterol ya mai yawa, aka yi maganin su, to yakan taimaka wajen warkewa. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai dabaru na ƙarin ƙarfin jiki wato physiotherapy. So mutum ya kamata in an ce an samu irin wannan kada a tsaya haka, a je asibiti saboda a bincike, sannan kuma a fara ba da magunguna da kuma su wannan exercise wato physiotherapy ɗin da sauran dai dabaru na ƙarin lafiya.
Farfesa Kamil Musa Ƙaraye kenan, ƙwararren likitan zuciya a jihar Kano, Najeriya, a cikin shirinmu na amsoshin takardunku wanda Raliya Zubairu ta haɗa mana. To idan ana buƙatar bbchausa.com, inda za a ga labaran da muka wallafa da suka haɗa da waiwaye kan muhimman abubuwan da suka faru a makon da ya gabata, wanda suka haɗa da ƙarin farashin man fetur a Najeriya da kuma hallaka uban ƙasar Kenya a jihar Kebbi. To duk waɗannan labaran da za a iya samun su a shafinmu na bbchausa.com. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Aliyu Abdullahi Tanko ya shirya, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.